Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ranar Asabar da ta gabata, ƙungiyar tsofaffin ɗalibai na makarantar LEA Tudun Wada, makarantar da aka fi sani da Gumi Model Primary School, suka shirya wani gagarumin taro kamar yadda suka saba a ɗakin taro na wannan makaranta domin tattauna hanyoyin da za a bi a ƙara inganta wannan makarantar, tare da ƙaddamar da raba wasu littattafai da suka buga domin tallafa ma ɗaliban wannan makaranta. To, shirin Gari Ya Waye mun halarci inda aka gudanar da wannan taron, ga kuma yadda tsofaffin ɗaliban nan suka tashi suna gabatar da kansu tare da faɗan shekarun da suka kammala wannan makarantar.
Ibrahim 73. Musa B. Muhammad, 78.
Daga bisani, Malam Sani Musa shine wanda ya tashi ya kaddamar da rabon wannan littattafai ga ɗaya daga cikin jami'an SUBEB da ya halarci wannan taron, wanda shi kuma ya danka wayannan takardun ga shugaban wannan makarantar kamar haka.
Ina so in gabatar da wa'annan littattafai wanda wannan ƙungiya ta ɗauki nauyin bugawa ga wannan makaranta. Tunda ga wani babban jami'i ya zo daga SUBEB, to ina so da Allah ya matso kusa sai mu mika mishi, shi kuma sai ya mika makarantar.
Bayan kammala taron ne muka keɓe wasu daga cikin jami'ai ɓangaren gwamnati da suka halarci wannan taron, inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Munir Othman, ni ne director na project management a nan SUBEB. Kiya sun yi ƙoƙari, haka muke son daman abin nan su mutane su dinga taimaka ma gwamnati akan abubuwan da suke yi. Kaga mun ba su biyu, su association ɗin makarantar sun buga 3,000, kuma sun burge mu gaskiya yadda suka yi hakan da kuma yadda suke sa ido kan haɓaka ilimi.
Sunana Hajiya Hawa Wani Hashim. Gaskiya wani abu ne mai girma suka yi. Dama a koyaushe abin da gwamnati take yi, takan so wasu mutane daga cikin mutanen da ake mulka su ma su nuna cewa abin da gwamnati take yi tana iyakar kokarinta. Idan aka kawo wani taimako daga gwamnati wanda za a raba wa makarantu, to idan an kawo su kuma 'yan community domin su tallafa ma gwamnati, to sukan yi nasu ƙoƙari domin su nuna ma gwamnati cewa suna tare da ita.
Malama Aisha Sani ita ce mai kula da ɓangaren sana'o'i a wannan makarantar, ita ma ta tofa albarkacin bakinta kamar haka.
Ni matsayina secretary ce ta investment committee, kuma sannan chairperson ce ta Skill Acquisition Center. Ya alhamdulillah ala kulli halin, don kowace Asabar ta ƙarshen mako, ta ƙarshen wata mun aka shirya wannan taro. Kuma alhamdulillah gaskiya ko da yaushe manyanmu da ƙanananmu suna ƙoƙarin yin wannan abu.
Haka shi ma Dr. Ibrahim Umar, wanda shine shugaban wayannan tsofaffin ɗalibai, ya tofa albarkacin bakinsa.
Su wannan takardu guda 10 wanda ake kiransa Jolly Phonics suna taimakon ɗalibai ne wajen rubutu da karatu. To sai muka ga a makarantar nan tana da ɗalibai wajen 3,000. To sai muka ga gudunmawarmu da za mu bayarwa shine mu buga wajen 600,000 inda za mu taimaki wannan ɗalibai saboda su iya karatu, su iya rubutu. Kuma wannan abu da muke muna ganin gwamnati ba za a bari komai sai an bawa gwamnati ba. Dole ne tsofaffin ɗalibai su taimaka wannan makaranta, saboda wannan makaranta an buɗe ta 1940, kuma ta yaye ɗalibai masu dama. Umar Dikko nan ya gama wannan makaranta, tsohuwar sanata wanda ta nemi gwamna a jihar Taraba wanda aka ce mata Mamar Taraba, Allah jikanta, Hajiya Jummai Alhassan, wannan makaranta ta gama. Kuma wannan makaranta ta yaya ɗalibai wanda suka shugabanci wannan karamar hukuma wajejen guda huɗu, da kuma sakataren ilimi wajejen guda huɗu wanda suka gama wannan makarantar, da mutane da dama, hatta ministan gona na yanzu Dr. Mahmud, wanda wannan makarantar ya gama. To sai muka ga ya kamata mu haɗa hannu da ƙarfe, kar mu bawa gwamnati komai. Wayannan mutane da suka gama wannan makaranta, kamar Manir Haliru Gwarzo wanda tsohon sakatare ne na SEC, duk wannan makaranta suka gama, da alkalai kamar kadi na jihar Kaduna Abdulrahman Umar, wannan makarantar ya gama, da sauransu na ci zan dinga lissafa maka suna da yawa. To shi sa muka ga wani taimako za mu iya wa wannan makaranta. Muna da dispensary, wanda dispensary din yara wajen kiriniya suka ji ciwo Ana sa musu magani da kuma makarantu da suke nan area din. Yawanci ana cikin lokacin makaranta, za ka ga yaro ya ji ciwo, ba sai an ruga da shi asibiti ba, za a iya treating nashi. In malami ma ya zo da laulayi, za mu iya kwantar da shi a nan. Duka wanda tsofin ɗalibai sun kawo wannan abun. Da kuma skill acquisition center, tunda wajen koyon sana'a, tunda a tsarin manhaja na karatu yanzu, ko da a university ne, akwai wani abu da ake kira entrepreneurship, wajen koyon sana'a, wanda mutum in ya gama ba wai sannan ne ya aikin gwamnati ba. To shi sa muka kirkiro wannan wajen koyon sana'a, wanda ka shiga ka gani, ga library nan muna da shi, ga inda muka ke wannan makarantar, ga borehole nan mun kawo musu, ga wuta mun kawo musu, da abu da dama mukan da muka yi wannan makaranta.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.